Ka gaya man mai hankalin da zai wasa da wannan falala. Abu biyar na kiran sallah. Aka ce na farko, lokacin da aka fara kiran sallan nan sai ka maimaita. Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab ya fitar da hadisi, ya ce duk mutumin da aka zo ana kiran sallah ya bi mai kiran sallan nan suka maimaita suka kai ƙarshe, ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Duk da shi Ibn al-Qayyim cewa ya ma ka sanya ta akan jimla ismiyya, ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ka jinjina ta sosai, sai ka ƙara da cewa wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce shi kenan wajabat, aljanna ta samu. Ita ce namban farko. Ga yawan wanda za ba su tashin farko aka ce ka yi haka ɗin, ya ka bi shi kun kai ƙarshe, ya gama kun gama tare, ka faɗi wannan, aka ce wajabat. Kun ji ɗaya. Na biyu ya ce ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Ya ce ghufirat khatayahu, an gafarta mai zunubansu, walau kanat misla zabadil bahar, ko da ta kai daidai da kumfan teku, an gafarta mai zunuban, an gafarta zunubai gaba ɗaya. Biyu. Sannan sai kuma kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan salatin ta dalilin shi da kai guda ɗaya, Allah ya yi ma 10. Ya, an baka daraja 10, an baka lada 10, an kankare ma zunubai 10, an ɗaga ma daraja 10. Sannan ai ma irin wannan salatin aka ce guda 10, to duk salatin Allah guda ɗaya ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. To amma saboda wannan, sannan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Aka ce shi kuma hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya samu wanda ya man wannan ranar kiyama, ceto na ya sauka wurin shi. Nawa? Hudu. Na biyar aka ce kai kuma lokacin in kai addu'a, duk abin da ka roƙa na alkhairin duniya da na lahira a wannan lokacin, lokacin karɓar addu'a ne, don haka ka samu. To amma sai a buga waya, a bugo ana kiran sallah, mutane na ta surutu, mutane na ta hayaniya. Ka gaya man mai hankalin da zai wasa da wannan falala. Abu biyar na kiran sallah. Aka ce na farko, lokacin da aka fara kiran sallan nan sai ka maimaita. Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab ya fitar da hadisi, ya ce duk mutumin da aka zo ana kiran sallah ya bi mai kiran sallan nan suka maimaita suka kai ƙarshe, ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Duk da shi Ibn al-Qayyim cewa ya ma ka sanya ta akan jimla ismiyya, ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ka jinjina ta sosai, sai ka ƙara da cewa wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce shi kenan wajabat, aljanna ta samu. Ita ce namban farko. Ga yawan wanda za ba su tashin farko aka ce ka yi haka ɗin, ya ka bi shi kun kai ƙarshe, ya gama kun gama tare, ka faɗi wannan, aka ce wajabat. Kun ji ɗaya. Na biyu ya ce ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Ya ce ghufirat khatayahu, an gafarta mai zunubansu, walau kanat misla zabadil bahar, ko da ta kai daidai da kumfan teku, an gafarta mai zunuban, an gafarta zunubai gaba ɗaya. Biyu. Sannan sai kuma kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan salatin ta dalilin shi da kai guda ɗaya, Allah ya yi ma 10. Ya, an baka daraja 10, an baka lada 10, an kankare ma zunubai 10, an ɗaga ma daraja 10. Sannan ai ma irin wannan salatin aka ce guda 10, to duk salatin Allah guda ɗaya ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. To amma saboda wannan, sannan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati was salati alqa'ima.
Ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Aka ce shi kuma hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya samu wanda ya man wannan ranar kiyama, ceto na ya sauka wurin shi. Nawa? Hudu. Na biyar aka ce kai kuma lokacin in kai addu'a, duk abin da ka roƙa na alkhairin duniya da na lahira a wannan lokacin, lokacin karɓar addu'a ne, don haka ka samu. To amma sai a buga waya, a bugo, ana kiran sallah, mutane na ta surutu, mutane na ta hayaniya. Ka gaya man mai hankalin da zai wasa da wannan falala. Abu biyar na kiran sallah. Aka ce na farko, lokacin da aka fara kiran sallan nan sai ka maimaita. Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab ya fitar da hadisi, ya ce duk mutumin da aka zo ana kiran sallah ya bi mai kiran sallan nan suka maimaita suka kai ƙarshe, ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Duk da shi Ibn al-Qayyim cewa ya ma ka sanya ta akan jimla ismiyya, ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ka jinjina ta sosai, sai ka ƙara da cewa wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce shi kenan wajabat, aljanna ta samu. Ita ce nan ban farko. Ga yaman wanda za ba su tashin farko aka ce ka yi haka ɗin, ya ka bi shi kun kai ƙarshe, ya gama kun gama tare, ka faɗi wannan, aka ce wajabat. Kun ji ɗaya. Na biyu ya ce ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Ya ce ghufirat khatayahu, an gafarta mai zunubansu, walau kanat misla zabadil bahar, ko da ta kai daidai da kumfan teku, an gafarta mai zunuban, an gafarta zunubai gaba ɗaya. Biyu. Sannan sai kuma kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wannan salatin ta dalilin shi da kai guda ɗaya, Allah ya yi ma 10. Ya an baka daraja 10, an baka lada 10, an kankare ma zunubai 10, an ɗaga ma daraja 10. Sannan ai ma irin wannan salatin aka ce guda 10, to duk salatin Allah guda ɗaya ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya. To amma saboda wannan, sannan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Aka ce shi kuma hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya samu wanda ya man wannan ranar kiyama, ceto na ya sauka wurin shi. Nawa? Hudu. Na biyar aka ce kai kuma lokacin in kai addu'a, duk abin da ka roƙa na alkhairin duniya da na lahira a wannan lokacin, lokacin karɓar addu'a ne, don haka ka samu. To amma sai a buga waya, a bugo, ana kiran sallah, mutane na ta surutu, mutane na ta hayaniya.